Wannan baturiyar, kamar yadda kuke gani, wato Suleiman ɗan jihar Kano, ya zama ɗaya daga cikin jami'an soji na ƙasar Amerika. Suleiman Isa, wanda ɗan unguwar Fanshekara ne a jihar Kano, kamar yadda kuke gani, ya tabbatar da zama ɗaya daga cikin jami'in rundunar soji na ƙasar Amerika a wannan rana ta Juma'a, wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta wato Facebook. Wanda ya wallafa kuma ya gode wa Allah sanye da wannan kaki na rundunar sojojin ƙasar Amerika, kamar yadda idonku yake gane muku, tare da sunansa da kuma tambarin wannan ƙasa ta Amerika. Wannan yana zuwa ne bayan samun nasarar auren wannan baturiya mai shekaru 46 wanda Suleiman ya sami yi a daidai lokacin da shi kuma yake da shekaru da basu gaza 25 ba zuwa da shida. Yanda wannan soyayya ta samo asali, rahotanni sun bayyana cewar sun haɗu ne da Suleiman da wannan baturiya mai suna Jenny Ramen tun a dandalin sada zumunta na Instagram, wanda kuma suka yi musayan kalamai a wannan dandali na sada zumunta. Daga ƙarshe suka fahimci junansu, inda soyayya ta ƙulla a tsakaninsu. Janan ta biyo shi har nan gida ƙasa Najeriya domin dai ta haɗu da shi kuma tare da ƙulla soyayya da kuma auratayya a tsakani. Bayan saukata a Najeriya ne kuma da ta ga Suleiman, soyayya ta ƙara ƙarfi tare da amincewa da juna bayan sun ga junansu a zahiri a nan ƙasa Najeriya. Wanda kuma aka soma ɗaukan matakai na shari'a domin ganin an ƙulla wannan soyayya ta kai ga aure. Inda kamar yadda kuke gani har ta kai ga hukumar Hizba tsakanin wannan masoyiya da masoyi Suleiman, wanda kuma aka yi rubuce-rubuce bisa sharaɗi da iyayen Suleiman, ita wannan baturiya da kuke kallo, tare da hukuma a nan Najeriya wanda suka shiga tsakani. Inda kuma daga ƙarshe aka ɗaura wannan aure watanni 10 bayan haɗuwarsu a shekarar 2020. Duk da al'umma sun bayyana ra'ayoyinsu daban-daban akan wannan aure da aka ƙulla, sai dai ɗaya daga cikin sharaɗin da mahaifin Suleiman ya bayar a gaban hukuma ya gindaya sharaɗin bai amince ɗansa Suleiman ya sauya addini daga addinin Musulunci ba, kazalika ko da sun bar ƙasa Najeriya zai ci gaba da karatunsa daga inda ya bari a nan Najeriya. Wanda daga nan ne kuma ya tattara kayansa suka tashi zuwa ƙasar Amerika tare da wannan baturiya, inda saukarsu ke da wuya danƙon soyayya ya ƙara ƙarfi bayan an ɗaura musu aure a matsayin mata da miji suka sauka a Amerika a wannan matsayi. Bayan ɗaura auren nasu ranar 13 ga watan Disamba na shekarar 2020, sai gashi a wannan rana ta Juma'a Suleiman ya ɗora a shafinsa tare da taya kansa murna da kuma gode wa Ubangiji na ya zama ɗaya daga cikin jami'in rundunar soji na ƙasar Amerika. Kazalika alƙaluma na ci gaba da nuna tabbacin cewar wannan baturiya da ya aura ita ce ta mai jagora zuwa ga wannan mataki na nasara da ya samu a ƙasar ta Amerika. Duba da cewar ita 'yar asalin wannan ƙasa ce ta Amerika, kazalika tana da damammaki daban-daban a matsayinta na 'yar asalin wannan ƙasa. Wanda kuma ita ce ta zame mai kamar uwa da uba a wannan ƙasa ta Amerika. Inda al'umma ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu daban-daban, wanda wasu suke ganin lalle kaɗan kenan daga irin gudunmawar 'ya'ya mata a rayuwar mazaje, matuƙar akwai aminci, amana da yarda da kuma girmama juna a tsakaninsu.